Allah ta'ala.
Wa alaikum salam, mun karɓa 100%.
Mu dai wakilan gwamna ne, kuma gwamna kullum yana gaya mana mu koyi ɗabi'arsa. Abba Accessories ya irga mana irin ɗabi'un gwamna. Kasuwar da an samu tangarɗa ya ce su zo na jama'ansa ne. To, banda tattalin arziki da kasuwar nan ya ƙara, babban abin da kasuwar nan ya kawo shine zaman lafiya. Adadin mutanen membobin nan da ya irga mutum 2,000 nan, yau a ce babu sana'a da suke yi, masifa ne. Saboda haka duk wani gudunmawa da za a bayar, kasuwa da shugaba da limami da wakilai, ba abin da zai sa a ba da kusa da gudunmawa da zai tallafa shi ya girma, ba dai a nakasa shi ba. Abu na gaba, ni shaida ne, kwamfuta na ya bata da abubuwa na bukatu da yawa a ciki. Aka zo kasuwan nan aka samu wasu suka ce in dai har kwamfuta ne za a samu. Da su da civil defense aka haɗa hannu aka samu kwamfuta a Maiduguri. Masu sayar da kasuwan aka ce a sa password, aka sa password, aka buɗe, aka kawo mun kayan har Damaturu. Wannan ya nuna cewa masu gyaran waya bacin tsaro masu tsayawa da kansu ne, kuma muna addu'a Allah ya sa kowa kan sana'arsa ya bunƙasa, Allah kowa ya buɗa masa. Wannan kuma duk wanda ya godiya, Allah ya ce ku gode mun zai ƙara muku. Lokacin da ya ce an ba da miliyan 10 an raba mutane, ya yi godiya, bai ce ya yi kaɗan ba, bai kushe ba. Don Allah ya yarda, ta hanyar da abin ya za mu ƙara isar da saƙonku, kuma Allah ya yarda muna kiran za a ji saƙon, kuma abin da ya fi haka zai iso. Mu ta fannin mu na matasa na wannan yankin, mu ma za mu ba da gudunmawa mu.
Ya zama dole.
Amma gudunmawa ba wanda za mu faɗa a ɗauka a wayoyi ba ne. Za mu yi magana da wakilin mutum da kun yarda da shi. Za mu yi magana da shi, gudunmawa da za mu bayar, za mu ba Abba Accessories, kuma zai iso muku. Amma muna neman alfarma ɗaya. APC daga sama, daga sama. Amma muna so mu gansa in an gama, kowa ya ɗau hoton ƙuri'ar rumfansa ya ɗaura mana yanar gizo mu gani. Wannan shi ne hanyar da za mu ci gaba da neman taimako mu kawo wannan kasuwar. Allah albarkaci wannan kasuwar. Allah albarkaci wannan kasuwar. Da nan kasuwar da duk wani kasuwan GSM da suke jihar Yobe, Allah albarkace su. Allah ya ƙara haɗa kanmu. Ba wanda ya kai mu sanin daɗin zaman lafiya kamar mu 'yan Yobe.